Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Kiwon lafiya. Da zarar cuta ta samu, to kuwa tabbas akwai maganinta. Sai dai abu mafi muhimmanci shine kowane ɗan adam ya fahimci hanya mafi inganci da zai riƙa yaƙar cututtukan da ke damunsa, wadda ta dace da muhallin da yake ciki, kuma ta hanyar abinci, sha ko motsa jiki da sauransu. Duniya ta yi nisa wajen bankaɗo hanyoyin samun waraka daga cututtuka ta hanyar amfani da magungunan gargajiya da suka haɗa da ciyayi, itatuwa, ganyayyaki, kayan marmari da sauransu, kuma a kimiyyance. Kiwon lafiya shine sunan wannan shiri da masu kallo da sauraro ababen girmamawa suke saurara, wanda kuma yake zuwa muku daga tashar Rumbun Ilimi domin sanar da ku hanyoyi da za ku bi wajen cin moriyar binciken masana kan amfani da magungunan gargajiya da kuma wasu hanyoyin domin samun kariya da kuma waraka daga cututtuka a kimiyyance. Shayin tafarnuwa. Ana yin shayin tafarnuwa da kayan haɗi masu tarin yawa, duk da cewa tafarnuwa, lemu da zuma su aka fi yawan amfani da su. Kamar yadda ƙwararriya a fannin lafiya mai suna Free ta wallafa a shafin Very Well Fit. Amfanin shayin tafarnuwa. Shayin tafarnuwa yana matuƙar bayar da gudunmawa ga lafiyar ɗan adam. Idan muka duba sinadaran da wannan shayi ya ƙunsa, tabbas za mu ji a jikinmu cewa zai ba da gagarumar gudunmawa wajen haɓaka lafiyar ɗan adam. Idan muka ɗauki zuma a kan kanta, abinci ce kuma magani, wadda ke ɗauke da muhimman sinadaran da ke bayar da kariya ga cututtuka masu tarin yawa. Hakanan shi kansa lemu fitacce ne shi wajen samar da sinadarin vitamin C, balantana kuma ita uwar gayyar wato tafarnuwa. Ga kaɗan daga cikin amfaninnikan da shayin tafarnuwa ke yi wanda binciken kimiyya ya tabbatar. Na farko, akwai rage ƙiba. Kasantuwar shayin tafarnuwa yana ƙona maiƙo maras amfani a jikin ɗan adam, yana bayar da gagarumar gudunmawa wajen rage ƙiba. Na biyu, akwai haɓaka zagayawar jini a cikin jiki ta cikin magudanarsa, wato jijiyoyi kenan. Kasantuwar tafarnuwa tana daidaita sinadarin cholesterol wanda yake zuwa yana toshe hanyoyin tafiyar jini. Na uku, akwai haɓaka numfashi ta hanyar warkar da cututtukan da suka shafi ƙirji kamar irin su tari, sanyi, zazzaɓi da kuma cushewar ciki. Na huɗu, haɓaka garkuwan jiki. Dukkan waɗancan sinadarai da ke cikin wannan haɗi na shayin tafarnuwa suna bayar da gagarumar gudunmawa wajen haɓaka garkuwan jiki, taimakawa narkewar abinci a ciki tare kuma da riƙe shi a jiki ya daɗe yana aiki. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ɗimbin alfanun da shayin tafarnuwa ke yi a cikin jikin ɗan adam. Yadda ake haɗa shayin tafarnuwa. Akwai hanyoyi da dama da ake bi wajen yin shayin tafarnuwa. A wannan darasi za mu kawo guda uku daga ciki. Na farko, za a samu tafarnuwa ƙwaya uku ko huɗu. Sai a samu ruwa a cikin mazubi mai tsafta wanda yawansa ya kai kofi 3. Sannan a samu zuma Rabin kofi, a tabbatar da cewa shi ma kofin tsaftatacce ne. Sai kuma haɗin ruwan lemu, shi ma rabin kofi, tare da tabbatar da cewa tsaftatattu ne su ma. Abin da nake nufi da ruwan lemu a nan, wato a samu ruwa bakin gwargwado a cikin kofi mai tsafta, sai a matsa lemon a ciki, wato a yi abin da a turanci ake cewa lemon juice, rabin kofi. Yadda za a yi, za a samu ruwa kofi 3 a zuba a cikin tukunya mai tsafta, sai a kawo tafarnuwan nan bayan an ɓare ta ƙwaya 3 a zuba a cikin ruwa, sai a ɗora a kan wuta a bar su su tafasa tare. Bayan sun tafasa sai a sauke, sai a kawo lemon na rabin kofi a zuba a ciki. Sannan a ɗauko wannan zuma ita ma a zuba a ciki a gauraya. Bayan ya huce sai a riƙa ɗiban rabin kofi ana sha a kowace rana har ya ƙare, ko kuma a duk lokacin da aka tashi sha a riƙa ɗan ɗora shi akan wuta ana motsa shi domin a riƙa sha da ɗumi-ɗumi. Hanya ta biyu, za a samu tafarnuwa ƙwaya ɗaya a tafasa ta a cikin ruwa da yawansa ya kai mililita 100 ko mililita 200. Idan ya tafasa sai a sauke a ƙara lemu ko lemon tsami da 'yar citta kaɗan da zuma cikin ƙaramin cokali a gauraya a sha. Hanya ta uku, ana iya markaɗa tafarnuwa ko a gurje ta da magurji a zuba a cikin tafasasshen ruwa na tsawon mintuna 3 zuwa 5 a tace a sha da zuma. Allah mun gode maka da ka ba mu ikon zuwa ƙarshen wannan darasi lafiya ƙalau, muna kuma roƙonka ka sake ba mu damar shirya wani sabon shirin domin amfanar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. 08039648244 ita ce lambar mu ta WhatsApp. Sannan kuma ana iya lalubar kalmar Rumbun Ilimi a kafar sada zumunta ta Facebook da kuma tashar yaɗa bidiyoyi ta YouTube. Muna da shafin Facebook mai suna Rumbun Ilimi wanda muke fatan ku yi laikin. Muna kuma da tashar YouTube ita ma dai mai suna Rumbun Ilimi wadda muke fatan ku yi subscribing. Yin waɗannan abubuwa su ne za su ƙulla kyakkyawar zumunta tsakaninmu da ku, sannan kuma su ba da cikakkiyar damar sanar da ku a duk lokacin da muka sabunta shirye-shiryenmu. Wannan kuna tabbata hanya ce da za ta taimaka muku wajen cin cikakkiyar gajiyar shirye-shiryen da muke yaɗawa a koda wani lokaci. Tare da fatan cewa kuma za ku bayar da taku gudunmuwar wajen yaɗa wannan shirin. Kuna iya lalubar yadda ake shiga tashar YouTube a cikin YouTube domin sanin makama. Sannan kuma kuna iya ziyartar babban shafinmu na Rumbun Ilimi, wato https://rumbunilimi.com.ng domin karanta cikakken wannan bayani a rubuce. Ku kasance cikin ƙoshin lafiya.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan uwa. Haka ne.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa shine irinsa na farko a tarihi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.